Yayi? Ta ɗauke? Ba caji ne ko? Eh?
Mun fara live.
A to ba shi wannan ba shi ba ka ba. Ko?
Mun fara, har mutane sun fara shigowa.
Sun fara shiga?
Eh, gashi nan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Za mu fara yin gabatar da program ne yanzu a STV, a S Radio da ke nan Abuja. Insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum, assalam wa rahmatullah. Insha Allah za a fara sauraron mu kai tsaye yanzu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala.
Malam ya sa kaska ɗin ne? Ya sa wani?
Akwai buƙatar sai na sami?
Eh, ba buƙatar ka sa.
Okay.
Sai kuma mutane sun kira za ka iya sa.
Okay.
Karin yayi?
Eh?
Karin yayi?
Eh, yayi. Amma rage, rage kaɗan.
Yayi yanzu?
Rage kaɗan. Rage kaɗan. Rage, a, ƙara. No, rage, rage.
Okay.
Ƙara kaɗan. Buɗe kaɗan. Buɗe kaɗan. Buɗe kaɗan.
Okay.
To yayi, yayi.
To madalla. Allah ya amfana da mu da abin da muka saurara. Kada dai a shafa, ana sauraron S Radio akan mita 105.9 a zangon FM. Wanda a daidai wannan lokaci da agogon muke nuna mana ƙarfe 2, a ƙarfe 6 har da minti 2. Wanda a daidai wannan lokaci da ikon Allah ya sa muka yi babban bako a wannan gida, wanda babban malaminmu ne da ya samu damar halartar wannan gida mai albarka. Da tare da shi kan shi wanda ke jagorantar wannan gida ga baki ɗaya, a yanzu haka muna tare da su, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. To malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, barka da shigowa cikin S Radio a yanzu haka.
Alhamdulillah.
To masha Allah. Da fatan malam za a yi mana 'yan nasihohi da kuma ya ka sami S Radio a Abuja yanzu haka, duk da cewar akwai S Radio a Kano, a yanzu kuma ga ta a Abuja. To malam, wane faɗakarwa za a yi mana yanzu haka kuma ya aka sami gidan nan?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gaskiya na cika da farin ciki ƙwarai da gaske da na ga S Radio a Abuja da kuma Kano. Kuma muna fata S Radio za ta mamaye Najeriya da Afirka, domin akwai buƙatar samun kafafen yaɗa labarai masu yawa waɗanda suke da ra'ayi na wayar da kan al'umma akan harkar addini da tattalin arziki da siyasa da zamantakewa. Domin gaskiya muna da ƙarancin ilimi a cikin harkar mu ta rayuwa gaba ɗayanta. Kuma gashi mu addinin mu ya ce iƙira'a. Iƙira'a ɗin nan ba wai ka iya sallah ne kaɗai ba, iya sallah yana ciki. Amma iƙira'a bismi rabbikal lazi khalaqa. Ka yi karatu da sunan Allah wanda ya halitta. To ciwon ka yi karatu ya haɗa ka san Allah, ka san halittar Allah, ka san kuma yadda za ka bauta Allah da kuma yadda za ka gudanar da rayuwarka ta duniya. Wannan duniya tana buƙatar abubuwa guda biyar domin jin daɗinta. Na farko shine mutum ya san addininsa. Tunda Allah ya ce ban halicci mutane da aljanu ba sai domin su bauta mu. To kaga in ba ilimi ai ba za a bauta masa ba. To da haka ilimin farko shine ilimin sanin Allah da sanin addinin Allah. Sannan na biyu, mutum ya san shi kansa waye shi mutum ne. A matsayinsa na mutum yana da wasu haƙoƙi da suka shafe shi. Na farko, ya za ka ci, ya za ka sha, ya za ka yi sutura, ya za ka yi magani, ya za ka kiyaye lafiyarka, ya za ka tsare abubuwa da ya shafe ka na rayuwa. Sanin wannan shine abu na biyu. To Ƙarƙashin wannan ɗin ne kuma Musulunci ya buɗe mana ƙofa akan mu yi kasuwanci, mu yi noma, mu yi kiyo, mu kuma yi sana'o'i. Kaga Annabi Adam ya yi noma, Annabi Nuhu ashe ya ƙera jirgin ruwa, kaga za mu ce ya yi kafinta ne. Kaga Annabi Dawud, kaga shi ko makeri ne, wa alanna lahul hadid. Kaga Annabi Musa ya yi kiwo, don ko sadakin aurensa ma kiwo ya yi na shekara 10 aka ba shi aure. Kaga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya yi kasuwanci da dukiyar Nana Khadija, sannan kuma yana yin kiwo lokacin yana matashi. Haka Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, duka waɗannan manyan sahabbai 'yan kasuwa ne masu yin sana'o'i da siye da siyarwa. Kuma Allah yana tuna Qurayshawa ma ya ce ilafihim rihlatash shita'i was-sayf, saboda sabansu na tafiye-tafiye da suke yi lokacin hunturu da kuma lokacin bazara. Su tafi Yemen su kasuwanci, su tafi Sham su kasuwanci. To kaga ashe yin sana'a da dogaro da kai wani jigo ne daga cikin jigo na rayuwar Musulunci. Musulunci ba zai daka zauna haka kawai baka komai ba. To sannan kuma akwai sanin harkokin yadda za a inganta ita kanta duniyar. Ita wannan duniyar da muke ciki akwai abubuwa da yawa a cikinta masu tarin yawa wanda Allah ya zuba na arziki, wanda ya kamata a ce ba a ban mu a baya ba wajen sarrafa wannan duniya. Kuma sannan kaga yanzu ƙarfin daga cikin ƙarfin da ake da shi a duniya, ƙarfin tattalin arziki da ƙarfin siyasa da ƙarfin faɗa aji da kuma ƙarfin midiya. To kaga ba zai bai kamata mu bari a bar mu a baya a duka waɗannan ɓangarori ba. To sannan kuma akwai abubuwa da yawa da ya kamata a ce mun sani game da harkokinmu na rayuwa da yau da gobe. Kaga ba zai yi duka a san waɗannan ba sai idan akwai ilimi. Da haka ina kira gare mu musulmi da mu tashi mu cike duk wani gurbi da muka ga cewa ba mu da ƙarfi ko ba mu da yawa ko ba mu da faɗa aji. Mu tashi mu sa 'ya'yanmu su yi karatu, karatu na fannoni daban-daban, na ɓangarori daban-daban, na yanayi daban-daban, wanda zai zama muna da likitoci da yawa, muna da injiniyoyi da yawa, muna da lauyoyi da yawa, muna da 'yan jaridu da yawa, muna da masana fannoni daka. A ce mun zuga 'ya'yanmu mun ɗora su a kai tare da tarbiyya da kuma ilimi na zamani, don mutum ya tashi yana amfani da jama'a kan abin da Allah ya bashi.
To malam, a yanzu haka kusan in ce masu sauraron mu akwai waɗanda wata nasiha za a yi musu game da wasu za ka ga irin kamar yadda kai magana media haka, wasu za ka ga kamar zai iya zuwa ma ƙirƙira abu zai yi kawai ya watsa wa duniya, ko cin zarafin wani, ko kuma za a iya zuwa kawai abu ne wanda bai faru ba ya ce ya faru ga wane ga wane, wani irin
Na shari'ar Musulunci akwai tsare abubuwa guda biyar. Akwai tsare addini, akwai tsare rayuka, akwai tsare mutunci, akwai tsare hankali, akwai kuma tsare dukiya. To kaga a cikin abu biyar ɗin nan da su ne makasudin Musulunci, akwai tsare mutunci. Da haka Musulunci bai yadda da ƙirƙirarren labari na ƙarya, bai yadda da sharri ba, bai yadda da ɓata suna ba, bai yadda da duk abin da za ka yi ka ci zarafin wani. Musulunci bai yadda da wannan ba. To daga cikin hanyoyin da za a kare cin zarafin mutane shine ingancin labarai da maganganun da ake yaɗawa. Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana duk mutumin da ya ɗauki labarin ƙarya ya yaɗa, ya gaya mana hukuncinsa. Kuma a cikin Alƙur'ani ma Allah ta'ala ya hana in ka ji labari kawai ka bayar. Yace in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Idan wani ya zo muku da labari to ku bincika. Saboda rashin bincike da tabbatar da ingancin labari zai iya sa a shiga haƙƙin wani. To kun ga ashe kenan duk wanda yake da wata kafa, musamman yanzu da muke yayi na social media, kowa sai ya buɗe ɗan shafinsa ya faɗi abin da yake so, ya ci mutunci wanda yake so, ya ci zarafin wanda yake so. Wata rama wasu labaran ba su da inganci, ba amma san ta inda suka taso ba, a zo a yaɗa su. Sakamakon haka kuma sai ka ga an ci mutuncin mutane da yawa. Za ga mutane suna dawowa shafuka su ta ba da haƙuri. Kuma akwai doka dama ta ƙasa da ta gabarista yana zaune, akwai doka ta ƙasa wanda ta in an ci mutuncin ka ko aka ɓata ma suna, za ka iya zuwa ka nemi haƙƙinka. Daga cikin neman haƙƙin ma za ka iya tilasta mutum ya koma ya ƙaryata kansa kuma ya janye wannan maganar kafa. To kaga me ya jawo haka?
Da mutum ya tsaya ya tabbatar da labarin nan, ko ya tabbatar da ingancinsa, ko kuma ya yi nazari akan ma me amfanin yaɗa shi. Fa innal ladzina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladzina amanu. Allah ya ce wanda suke son alfasha ta yaɗu, barna ta yaɗu, labaran ƙarya su yaɗu, to suna da azaba mai raɗaɗi a duniya da lahira. To kaga ya kamata mu kiyaye labarai da muke bayarwa ta hanyar sanin ingancinsu da amfaninsu da abin da za su haifar da kuma abin da zai biyo baya. In ka tabbatar labarin nan ba zai haifar da alheri ba, ya kamata a ce mutum kada ma ya shiga, ya janye kuma ya haƙuri da wannan labarin nasa.
To malam, bara mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, in mun dawo insha Allah shirin zai dasa daga inda ya tsaya.
Na ɗauka barista magana zai yi.
Barista zai bayani ko?
Kare haƙƙin.
Za ka yi bayani, kai ma za ka magana.
A ni me zan faɗi? Shi dai in gaishe da malam da ya zo.
Shi ai gaisa zai.
Eh, mu ce su malam su ci gaba suna muna addu'a.
Ka iya cewa tuna ga barista a kusa, mai dokar ƙasa ta tanada game da wanda ya ci zarafin wani.
Eh, insha Allah.
Eh. Wani ne ɗan bugo sau biyu ya ɗan interrupting ɗin.
Zan koma. To masha Allah, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Masu sauraro, kada dai a manta. A daidai wannan lokaci muna tare da Sheikh Amin Ibrahim Daurawa, tare da shi kanshi mai gidan S Radio ɗin, kusan cin jagorantar mu gabaki ɗaya, da barista ma da yake a cikin wannan
Sagir Usman.
Lokaci. To masha Allah. To malam, a yanzu haka ko kuma tun da mun dawo hutun takaitaccen lokaci, a kusan mu ce ga mai gidan namu gabaki ɗaya, bara mu ɗan ji daga bakin shi. Assalamu alaikum.
Amin, alaikum salam.
To malam, ya barka da shigowa cikin gidanmu yanzu haka. Ya malam ya kawo mana ziyara. Insha Allah, wata gudunmawa za ka ba masu sauraro ko kuma wani irin shawarwari ma za ka ba mu gabaki ɗaya wanda zai ƙara zai amfani mu?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Na farko dai godiya za mu yi malam da ya yadda ya zo ya gayyace mu, ya ziyarci wannan rediyo.
Insha Allah.
Mun gayyaci malam saboda ya muna addu'a.
Insha Allah.
Wannan rediyon albarkan da za su samu shi ke cewa duk wani kiɗe-kiɗe da bai da amfani, ba saboda haka ba ne muka yi S Radio. Mun yi S Radio ne ya zama na duk abin da ya zama na addini, Addinin musulunci, ya zama na muna samu muna yaɗa ta.
Na addini. Insha
To yau sai mu ce alhamdulillah, tun daga malam ya zo ya kawo mana ziyara a wannan gidan rediyon, kuma zai muna addu'a, ya so Allah ya kai gidan rediyon gaba.
Insha Amin, insha
Ku kuma da kuke wannan aiki, Allah kaɗai zai saka muku.
Amin.
Ni iyakacin maganar da nake da shi kenan.
To masha To muna godiya ƙwarai da gaske.
To ina godiya.
Ga barista kusa shi ma, da fatan shi ma zai ɗan yi mana bayani, kusan in ce
An shiga bayani akan hukuncin yaɗa labaran ƙarya da cin zarafin mutane a kafafen social media.
Eh, insha Sai mu ji Tanada insha Allah, game da wanda ya ci zarafin mutum haka, kamar masu yaɗa labaran ƙarya haka Akan mutum haka.
Me doka ta tanada. akan mutum. Ko akan iyalansa.
Mutum ya ci zarafin mutum wai don ko yana neman followers ko yana neman wani abu na rayuwa.
Kuma abin yanzu ya yi yawa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
A dangane da abin da ya shafi wasu ɗabi'u da yanzu mutane suke zamar da shi kamar ruwan dare na yaɗa labarai na ƙage ko na ƙarya ko kuma wani abu da bai faru ba a ce ya faru. To, dokoki na ƙasa sun tanadi, like, kamar a constitution akwai part 4 na shi 1999 constitution. Ya yi magana akan duk wani abu na kare haƙƙi da mutunci na ɗan adam, wanda kuma ya tanadi duk wanda ya yi irin wannan ko kuma ya yi violating wannan doka, to akwai hukunce-hukunce da doka ta tanada da za a iya ɗauka akan shi wanda ya yi irin wannan.
Insha Allah.
Na.
To masha Allah.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
To doka kama wani iri kuɗi za a bashi ko ɗaura wancan za a yi ko?
To a yanzu misali, kamar idan ka faɗi wani labari na ƙage da ya taɓa mutunci ko ya ci zarafin mutum, zai iya zuwa ya nemi haƙƙi na wannan ɓatanci da kai masa a gaban shari'a. Kuma shari'a za ta dubi wasu conditions da idan sun tabbata cewa akwai ɓatanci a abin da aka gabatar ko kuma aka yi publishing a kanka, to za ta iya awarding ɗinka damages, ko kuma shi wanda ya maka wannan abin ta hukunta shi, ko ta haɗa masa da hukunci da kuma tara. So ya danganta da yanayin yadda abin ya zo.
To masha Allah, Malam, duba ma da lokaci a haka, kusan za mu ce magana ta ƙarshe da za mu ɗan yi da kai, a ya ka sami S Radio, ya yanayin ziyarar da ka mana, ya ka ga S Radio?
To alhamdulillah, ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Wannan gidan rediyo ba a jima da kafa shi ba, amma alhamdulillah cikin ƙanƙanin lokaci ana da ofis a Kano, yanzu kuma ga wani a Abuja an buɗe. To muna musu fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya ɗaukaka wannan gidan rediyo, Allah ya albarkace shi. Kamar yadda kuma shi ma malam a gabatarwarsa ya yi addu'a, Allah Ubangiji ya sa wannan gidan rediyo ya bunƙasa, ya zama duk Afirka da ma faɗin duniya ana jinsa, ana sauraron sa. Assalamu alaikum.
To alaikum salam. To masha Allah, a daidai wannan lokaci ne da za mu ɗan ba wa masu sauraron mu dama su ɗan shigo su masu ɗan tofa albarkacin bakin su. A lambobin da aka saba samun su ne 08036138569 ko kuma 07025655181 ko kuma 08155517305. Masu sauraro, kar a manta, idan an kira ɗan nisanta da akwatin rediyo, ta haka ne zai ba mu damar ku ji mu, mu ma mu ji ku. To ga wani a layi. Assalamu alaikum, da wa muke tare, daga ina ake kiran mu? Assalamu alaikum.
An juya to.
To masha Allah. Amin summa amin. Muna godiya ƙwarai da gaske. Amin summa amin. Muna godiya. To assalamu alaikum. Da wa muke tare? Wa alaikum assalam. Da wa muke tare, daga ina ake kiran mu? Wa alaikum assalam. Da wa muke tare, daga ina ake kiran mu? To Malam Yahuza, barka da shigowa cikin wannan lokaci. Ko akwai tambayar da za ka yi wa malam? Masha Allah. Amin. Amin summa amin. To masha Allah. Muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmuwarku. To masu sauraro, idan an kira za a ɗan yi ko za kana da tambaya ga malam ko kuma ga barista. To bara mu ji daga wannan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To da fatan za a sake lalubo mu, ba ma jin ka. Assalamu alaikum. A ɗan nisanta da akwatin rediyo, da wa muke tare, daga ina ake kiran mu? Alhamdulillah, barka da shigowa. To masha Allah, barka da shigowa. Akwai tambayar da za ka yi wa barista ko malam?
Amin, amin.
Masha Allah. To masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske.
Ka ji abin da ya faɗa cewa wannan maudu'i da aka ɗauko na Cin zarafi a social media abu ne mai faɗi da ya kamata a ce a samu lokaci a program isasshe a karanta dokoki na musulunci da dokoki na ƙasa domin a wayar da kan mutane akan cewa cin zarafi, sawa'un na shugabanni ne ko na talakawa ne ko na masu kuɗi ne. Yanzu an taɓa yin irin wannan, wani malami ya hau mumbari ya je ya ci zarafin wani, ya faɗi wasu labarai, sai ya zama shi mutumin ya kai malamin ƙara kotun musulunci. Kuma a ƙarshe gaskiya binciken da aka yi, malamin nan ba shi da hujjoji. To aka zo aka samu wannan mutumin, aka ba shi haƙuri cewa ya yi haƙuri, ya ce a'a, ba da za a yi mutum ya cire maka wando a kasuwa kuma ya zo ya ɗaura maka shi a ɗaki. Ya ce tunda dai ya ci zarafi na a duniya ta ji, masoyana sun ji sun ji baƙin ciki, maƙiyana sun ji sun yi farin ciki, to dole sai dai yanzu ya koma ya wanke, ya ce ƙaryata kansa ko ya ƙaryata labaran, ya ba da haƙuri. Ya ce to ni haka ni ma zan je in janye ƙaran nan. Amma an baka mutum da ƙazafi ne kuma a musulunci an ci awa mutum bulala 80, to kamata shi malam ya zo a kwance rawaninsa a tsula masa bulala guda 80 gaba wani malamin ko shi ba zai ƙara hawa mumbari ba shi da ingantaccen labari ya zo ya faɗi magana a ranar Juma'a akan mumbarin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kawa wani sharri ba. Yace yana ga an aka yi haka za a haka dai aka yi ƙarshe dole sai zuwa aka yi aka warware maganar kuma aka ba shi haƙuri. To kaga da ba a faɗa ba da abin ba zai kai ga haka ba. Kuma kwanan nan ma na ji wani a kilemin a biya shi ko miliyan 100 nawa ne. Za ka ga wani ya ce shi a biya shi miliyan 100 kaza saboda an ci masa mutunci. To kaga duk bai kamata ba mutum kawai in ka san abu ba ka da hujja ba ko kana da hujja, ai ba komai ba ne ya kamata ka faɗa. Balle wani abu ma ba hujja, na neman suna ne. To shi ne.
To malam, muna godiya ƙwarai da gaske. Bari mu ɗan ƙara daga kira koda guda biyu ne diba da lokaci. Assalamu alaikum, da wa muke tare, daga ina ke kiran mu? Wa alaikum salam, da wa muke tare? To masha Allah, barkan ki da shigowa cikin shirin. To Mama Abba daga Kabusa, barka da shigowa. To madalla.
To mun gode. Maman wace ce?
Maman Abba.
Kabusa guri ne?
Eh, unguwa ce.
Ok.
Ana Abuja.
Na gani.
To masha Allah.
Ok, Allah sarki. Alhamdulillah.
To muna godiya.
Amin.
Insha
Insha Allah. Insha Allah.
To muna godiya.
Za ku dinga samu na akai akai inda na shigo Abuja insha Allah.
To masha.
Na ga gida ai. Insha Allah.
To muna godiya ƙwarai da gaske. To bara mu daga kira na ƙarshe. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, da wa muke tare, daga ina ke kiran mu? Aiki alhamdulillah. Muna tare da ke, kina jin mu? Maman Asma, barka da shigowa.
To mun gode. Maman wace ce? Maman Aslam. To wanda suka, to zan miki bishara, zan miki bishara Maman Aslam. Duk 'ya'yan nan naki da suka rasu suna nan bakin aljanna suna jiran ki ranar alkiyama. Sannan kuma wannan din kuma Allah ya raya miki wanda kika samu din. Amin, amin. Alhamdulillah, alhamdulillah. Amin, amin, amin.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Diba ma da lokaci, kusan dama ita ce mai kira na ƙarshe. Ba wai don ma mun gaji da daga kira-kira kuma dai dan lokaci da bai ba mu haɗin kai ba. Amma da fatan insha Allah malam za a dinga kawo mana ziyara a duk lokaci.
Insha Allah, insha Allah.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Kada dai a manta, Saidu ake saurara akan mita 105.9 a zangon FM. A Sheikh Aminu Daurawa kenan kuka saurara tare da ni Abdulrahim Salisu Funtuwa da na jagoranci shirin. Yake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da Tuma. Assalamu alaikum.